Wannan gini Agile ita ke ta yi wannan gini kafin wannan ma, wanda ta zo ta fara abin gyara azuzuwa, sai fenti, ta yi rufin da komi da komi.
A matsayina na shugaban ɗalibai na wannan makaranta, muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda da ya ƙara janyo shirin Agile suka tallafa harkar koyo da koyarwa.
A ci gaba da ƙoƙarin inganta harkokin ilimi a jihar Katsina, shirin Agile ya sake samar da tallafin kuɗi na naira miliyan 100 ga makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo da ke Ƙofar Ƙaura, Tudun Matawalle. Kamar yadda wani daga cikin shugabannin ƙungiyar iyayen yara da ɗalibai na makarantar ya bayyana ma kamfanin Mobile Media Crew cewa.
Gaskiya mun gaskiya kowa ya zo yana yabawa, ba kamar 'yan mata wanda suka zo suka ce, waɗansu ma wanda suka bari daga nan wurin suka ce ya aka ta da wannan aiki, sai bayan da suka fita daga wannan makaranta su kamar su komo su shiga aji ɗaya ma a cikin makarantar, saboda kowa da yaro da manya da mata da maza suna yaba da wannan abu da ake yi. Wannan shiri na Agile shiri ne wanda take nema ta ƙarfafa mata su je su yi ilimi kuma su samu sauƙi wajen tafiyar da rayuwarsu.
Wace godiya za ka ga gwamnati wadda tare da ita suke haɗe da Agile suna yin wannan aiki?
Godiya babbar godiya ce, ba ni kawai ba, har da 'yan makaranta suna godiya. Ba su taɓa sanin cewa za a gyara wannan makaranta da sauran makarantu wanda suka shafi wannan aiki na Agile. Muna godiya.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske a dangane da wannan shiri da muka samu na Agile, wanda yake inganta mamu wannan makaranta saboda jin daɗin koyo da koyarwa ga malamai da kuma jin daɗin samun natsuwa da koyo ga ɗalibai. A madadin iyayen yara na wannan makaranta, muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara taimakon gwamnatin jihar Katsina dangane da irin yadda suka haɗa hannu tare da Agile don ganin an inganta ilimi. Allah Ubangiji saka da alkhairi, Allah shi ƙara taimako.
Ta ɓangaren ɗalibai, shugaban ɗaliban makarantar, wato headboy, ya bayyana jin daɗin su akan wannan aiki tare da miƙa cikakken godiyarsu ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda bisa ƙara jawo shirin na Agile domin inganta harkokin ilimi a faɗin jihar Katsina da kewaye.
Gaskiya shirin Agile, alhamdulillah, ya kawo mana ci gaba sosai game da wannan. Da za ga ɗalibai, za ga an zo an cunkushe a ƙasa ana zaune, babu wata kujera wanda za a ce a zauna. To amma yanzu alhamdulillah an kawo mana kujeru, saman kujera muke yin karatu, ga shi kanshi abin rubutu, maka, duk sauran wannan abubuwa. Yanzu akwai eight classroom wanda Agile ita ce ta kawo mana shi a wannan makarantai, aji huɗu ƙasa, aji huɗu a sama. Ga kuma computer center an gina mana wanda abu da ba mu da ita a cikin wannan makaranta. To alhamdulillah muna godiya sosai. Ga kuma gyaran bango da aka yi mana a wannan makaranta, ga babbaya an zo an sanya mana, alhamdulillah, wanda da bata kai da bangon ƙasa yake, yanzu an rufe mana lafiya lau. Alhamdulillah muna jin daɗi sosai. Gaskiya muna godiya sosai da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawo ci gaban ɗalibai baki ɗaya. Muna godiya sosai ga Malam Dikko Umar Radda da ya ba su goyon baya suke gudanar da wannan aiki.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.